Magana gaskiya, ai an nemi in je in ga sakataren gwamnatin tarayya, daga nan je in ga shugaban ƙasa, amma wallahi ban je ba.
Me yasa baka je ba?
Very good. Kamar yadda ce maka, ba ta yiwuwa in je wajen shugaban ƙasa mai magana da shi in taso ba da magana guda ɗaya ba. Ka gane? To ni kuma a lokacin nan mutanen da muke magangana da su ba san an kai wannan level ɗin ba. Dan ina Abuja ne aka man waya, shi sakataren gwamnatin tarayya ya kira ni, aka bani wayar shi, muka magana, ya ce in je, daga za mu je mu ga shugaban ƙasa. Amma abin da ke so Alhaji Lawal a matsayin shi na shekarun kan ce ya faɗi tsakanin shi da Allah da ya halicce shi. Duka a Katsina, duka da maganar takarar gwamna, to suna mai da abin da kawai maganar takarar gwamna, maganar takarar gwamna, da maganar takarar gwamna, da maganar takarar sanatoci, da 'yan majalisar tarayya da na ca, akwai wuri ɗaya inda aka yi wannan magana ce a ba da haƙuri. Ai shi Lawal Ɓataga da yake magana, so biyar yana bani appointment kan Ba mu haɗu, ya ƙi zuwa so biyar tsakanin Abuja har Kano ya zaunar da ni Asabar ɗin nan.
Na ku haɗu?
Ina ma so in je Taura in duba wani tsohon abokina wanda muka yi sakandare su ta da lafiya. Na jira shi ya zo, har maganan nan da muka yi da kai, tun da ya min waya ran Juma'a ce zai zo ran Asabar, har magana ke bikira ni cewa fasa zuwa ba, bai ce ba zai zo ba. Kuma irin wannan mun yi so biyar. Zan yi bayani ne a haƙiƙanin abin ke domin al'umma su, don na fahimci abubuwa guda biyu. Ko dai bai fahimci ma menene ƙa'idojin fidda ɗan takarar nan ba yadda aka shaɗa a dokokin zaɓe da yanda ita kanta jam'iyya ta kawo, ko kuma wanda bai kamata ba a matsayin mutum mai shekaru irin nashi, wanda ya shekara a sama da 70, kuma har muƙamin minista ta riƙewa, ya faɗi magana da shi ya san ba haka take ba.
Kamar yadda aka zaɓen ne? Maganganun da ya faɗa?
Haka yake. Ai shi zaɓen nan ai abu ne mai sauƙi, ƙarara aka ce ai shi. In ka kula tun daga bayanin da ya nuna ba zaɓe, ya ce da aka gabata gaban shi, gaban shi shi awa shi ne kwamitin zaɓe, shi ne wa a duka tsarin jam'iyyar ADC bai da wani gurbi wanda zai ce shi za a ce wai an gabata gaban shi domin a fitar da ɗan takara. Ba inda aka ci wannan, bai da shi.
To ba jigo ba ne na jam'iyyar a nan
Ai ba jigo aka ce a fitar da ɗan takara ba. Ka gane fa, abinda dokar nan ta ce abubuwa ne guda uku masu sauƙi. Ko dai a je a yi zaɓe na 'yan jam'iyya masu kati, su ma masu katin ba duka ba, sai waɗanda aka tabbatar da sun yi rijista kafin 16 ga watan 4, ka gane, na wato watan April kenan ko. To duk waɗanda suka yi rijista har ya zuwa wannan lokacin, su kaɗai aka ba dama in za a fidda ɗan takara su je su haɗu su yi layi, 'yan takara a bi bayansu ko bayan wakilansu ko bayan su, a ƙirga wanda ya fi yawan rinjaye, ko da da ƙuri'a ɗaya ce, an zaɓe shi. Ko kuma inda ke da ɗan takarar da suka wuce, wato mutum biyu kenan, uku, huɗu ko nawa, su zauna su 'yan takara ya su ya su, ba kwamiti ba, bare a ce wani mutum wai shi an zauna a gaban shi ya junan su sasan in ce ni Mustapha Inuwa na yadda na janye mai Yusuf Gaba takara, wane ma ya janye, a rubuce, ni in yi, shi ya yi, wancan yi, wanda a haɗa wannan takardun. Kuma in aka yi wannan ba gama ba, sai an koma wa'ancan mutanen da na ce maka masu kati su yi abin da ake ce ma affirmation.
To kenan.
Su tabbatar. Misali, sai a je ma zaɓen mu inda ni da kai ne, sai ce to ga wane ya ce ya janye ma wane, wane ne yanzu abin nan, kun yadda? Ya mun yadda. Nan ba magana yawan ƙuri'u ake Very good.
Kamar yadda APC ta yi kenan.
To wannan shi aka ce kowace jam'iyya ta, amma abin da ke so Alhaji Lawal a matsayin shi na shekarun kan ce ya faɗi tsakanin shi da Allah da ya halicce shi. Duka a Katsina, duka da maganar takarar gwamna, to suna mai da abin da kawai maganar takarar gwamna, maganar takarar gwamna, da maganar takarar gwamna, da maganar takarar sanatoci, da 'yan majalisar tarayya da na ca, akwai wuri ɗaya Inda aka yi wannan. Kuma shi ɗin ma in an yi, sai hukumar zaɓe ta tabbata an yi, ba wai ta je ta abin da wato da kasance ta je ta gani an yi, ta sa ido ta shaida an yi. Ka gane? Duka mazaɓunmu 361 bayan da aka yi wannan. Local government 34 bayan da aka yi wannan. Mazaɓar 'yan majalisar tarayya 15 bayan da aka yi wannan. Mazaɓar sanatoci uku bayan da aka yi wannan. Saboda haka ina ne aka ce an yi zaɓe na gaskiya, an yi zaɓe wa kamar? Sannan kuma kwamitin da aka turo domin ya zaɓen a ƙarshen wani lieutenant Abubakar mutumin Zuru wanda ya ritaya, kwanan su 2 kawai nan garin suka zo suka tara an yi wannan kwamacalai, suka tara mu dukkaninmu da mu da su Alhaji Ɓata Garawan, suka ce abin da Katsina ta yi ba haka ce aka yi, ba doka ba ne ba, ko ba zai tsaya ba, amma za su tafi hutun sallah, in sun dawo abin da suke so su tarar, ko dai samu an yi yarjejeniya ko kuma a ce a shirin zaɓe. Sanda suka yi, mu duk mun yi shirin zaɓe. Alhaji Lawal ɗin nan shi da kan shi ya hana shugaban su dawowa. Ya kira mu a waya, ya ce gashi nan airport zai tafi Katsina domin a je a ci gaba da shirin zaɓe, amma ce daga baya Alhaji ya ce mashi ya jira kada ya tafi har dare yayi. Sai ma dai aka ce shi ma ya koma. Mu ma aka kira mu aka ce mu tai Abuja a wannan kwamitin da yake na gidan Ben Obi, da kuma aka haɗu gidan sanata shi David Mark tare da shi ɗan takarar shugaban. Kuma duk a wurin babu wanda ya ce ya yarda da abin da aka yi, don saboda mun yarda gaba ɗayan mu. Ni da ma tambaya ta biyu ce: shin abin da ya dace doka? Ko ina aka ce bai dace ba. To in ko bai dace da doka ba, don me za mu yi a wanda mun san wahalar banza za mu yi? Ba magana in takarar gwamna kaɗai yake magana ba, duka 'yan takarar nan. Yanzu ba wani misali ɗaya inda za a gane cewa abin nan shi kan shi san ba gaskiya aka yi ba. In ka ɗauki abin da INEC ta fitar na 'yan takarar Katsina wanda su suka ba da sunayensu, a mutum 18, sanatoci uku, members na majalisar tarayya 15, wanda yanzu ne ake yawo. A Daura zone in ka duba, sunan Alhaji Lawal Daura ne ɗan takarar sanata. Alhaji Lawal Daura bai nemi takarar sanata ba, gwamna ya nema. Kuma ko lokacin da aka yi taron gidan Ben Obi da yake magana a gaban kwa faɗa shi bai yadda ba zai takarar sanata ba a gaban wanda yake faɗa a gaban David Mark da shi ɗan takarar shugaban ƙasa Waziri, ya faɗa ya ce bai yadda ba, shi ba zai takarar sanata ba.
Gaban taron da shi Alhaji Lawal
Ya ce ya san akwai senate amma zai nema takarar gwamna. Daga baya shi ke gane da bakin shi Alhaji Lawal Daura ya ce an kira shi, kwamiti ya kira shi a ƙarshen Alisan Zangon Daura da wannan tsohon mai shari'a ɗin nan Umar Abdullahi, da ina jin wasu da har da shi Lawal Ɓatagara ɗin, sun mashi maganar takararsa, ya ce bai, amma har yanzu sunan shi ne bai cike fom ba. Ya aka yi aka sa sunan shi ya je INEC? A nan Katsina Central, Sadiq Yar'Adua a takarar gwamna ne ma tare da mu, bai cike fom ɗin senate ba har yanzu, har gobe cike fom ɗin senate ba. Amma in ka duba list ɗin, har sunan shi ne aka sa sunan ɗan takarar sanata. Zaɓe aka yi, primaries aka yi, ya aka yi aka sa shi, consensus aka yi? Su wa'anda ma suka fito takarar su biyar, ba wanda aka kira aka ce mashi ci kanka, amma yanzu sunan Sadiq ne. Sai so kaga abin da ke
To nan kai da duk da haka, kamar shi bayanan da ya yi, misali shi sabanin wannan ne, yana ya bayyana ɓangaren sa, kai ma ka bayyana ɓangaren ka, amma dai ya ce duk da haka duk wanda aka bata rai suna ta bada haƙuri, suna lallashi a zo domin a ciyar da
Ba ɓata rai ake ma wani ba. Mu abin da muka ce a bi doka. Bari in ga musu, na ga musu wannan, wallahi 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 in ni aka ce yau ni ne dan takara a wannan tsarin, ba zan yarda da shi ba, dan na san wahalar banza zan yi, aikin banza zan yi. Doka ba a ce haka a ce ai ba, ko ba magana ba lalashe. Mu abin da muka ce musu, a je a gyara, a yi abin da doka ta tanada. Ka gane wahalar nan to su aka ba haƙuri. Yanzu misali ni a ɗauka ce an ce a nemi a bani haƙuri, ko waɗanda suka fito takarar sanata na Katsina ba wanda aka nema. Yan House of Representatives sojan sun kai su bakwai, ba wanda aka nema.
Amma kamar an ce ai shi wanda ya samu tikitin gwamnan kamar yana gagganawa da su, yana ta ba su haƙuri.
Shin wai dan gana ce musu me?
Ya ba su haƙuri su
Ba magana ba da haƙuri ba ne fa. To shi ka ba da haƙuri ka an so da ba daidai ba. Ka je a yi abin da ka sa dukiyarka, ka sa kuɗinka, ka sa lokacinka. Akwai mutanen da wani fa aiki ya bari domin wannan hidima. Wani ka gane kaddarar shi je saida, wani kila ma bashi ya ci ya zo shiga cikin hidima. Sai a baya ka gane fa Amurka yanzu Takarar nan yau ba ta da sai ga an ce yau mazaɓa wane ne, sai ka ji an ce a gobe wane. Yan ɗauki ni mazaɓata ɗan Mustapha na Batsari. Da farko can abin da aka ce an ba Jabiru na Batsari. Ka gane? Har ma mutane suka mashi muna aka da sauransu. Har ma su waɗanda suka fito ga ɗan Musa suka ringa fushi dan su a ɗan ke so duk wanda aka ba takara sai su da suke ba takara sai ce su suka bashi, wanda ba sai a ce Mustapha Inuwa ne hana a baka. Sai ta kai ga su waɗanda suke daga ɓangare daga local government, mutum biyu suka fito daga ɗan Musa suna nema, aka nuna masu ni ne ban ce a ba su a su ba. Ka gane wannan kenan. Yanzu kuma sai aka waye gari shi Jabirin da ake can ba, sai gashi kuma sunan Jamilu ne. Kuma a shekaran jiya da aka yi mitin aka ce aka kira Jabirin ake rantse mashi cewa wallahi su dai sunan shi suka ba da, amma in a gidan wani tsoho da ke Abuja inda ake canza sunan can aka canza nashi aka sa Jamilu. Kaga matsala shine duk constituencies ɗin nan da ka sani babu inda babu wannan matsala. Yau sai a cewa ne kuma sannan magana ce a ba da haƙuri. Ai shi Ɓataga da yake magana so biyar yana bani appointment kan Ba mu ya ƙi zuwa so biyar tsakanin Abuja har Kano ya zaunar da ni Asabar ɗin nan.
Na ku haɗu.
Ina ma so in je Taura in duba wani tsohon abokina wanda muka yi sakandare su ta bai da lafiya. Na jira shi ya zo, har maganan nan da muka yi da kai tun da ya min waya ran Juma'a ce zai zo ran Asabar, har magana ke bikira ni cewa fasa zuwa ba, bai ce ba zai zo ba. Kuma irin wannan mun yi so biyar. To magana ya ce a ba da haƙuri ba ta
To yanzu a iya cewa bakin alƙalami ya bushe, gyaran da za a yi kenan a
Magana dai a ce a gyara a koma a tun da ka gane, ɗauki misali kila in na gwamna kana iya yi, tana yiwa misali yau a je a zauna a ce to ba zai ma ta ai INEC ba za ta ba ku dama ku je ku sake wani abu wanda yake sabanin abin da aka yi ba. Abin da kawai kai iya kira ku rubuta takarda ku sa watannin baya can cewa ni wani na janye ma wani, na janye wani, amma magana affirmation ba a ba ku dama ku yi ba.
To me zai hana ku yi hakan domin ceton jam'iyyar?
Kuma Ai ba zai yiwu ba. Na ɗaya dai ba kwamitin zaɓe wanda jam'iyya ta turo har yanzu ya ba da report ba. Kwamitin na mutum 11 wanda jam'iyya ta turo a ce ya zo ya gudanar da zaɓe kaza bai iya ba da so da bai yi ba. INEC ba ta da report ɗin aka Katsina ta yi primaries. Kai yanzu ka faɗa cewa da gwamnati kun ga APC ta yi. Shin dan Allah kai ɗan Katsina ne, kana da local government, kana da ward, kana da rufar zaɓe, ka ji ko a labari inda aka ce ma ADC ta naɗa makancin wannan duk jihar Katsina? Ba ai ba.
To yanzu abin da mutane za su ji, menene matsaya ko makomar Dr. Mustapha Inuwa a jam'iyyar ADC?
A'a, wannan kuma wani abu ne daban. Kamar yadda yake faɗi ma mutane, mu dai mun nemi a gyara. Shi yasa duk watannin nan da kuma sukan nan muke ta ai ko ran da musamman na shiga jirgi a ce kira ni wannan rahoton mai da aka ba mataimakin shugaban ƙasa. Don saboda in gan shi kai na hau jirgi na je Abuja na gan shi na gaya mashi halin da ake ciki. Don yawancin su labarin ba a gansa labarin gaskiya. Ran daga gidan shi airport na dawo, na hau jirgin na dawo Kano. Abin da kawai ke kage tumin ni ina so a daidaita abin nan. Akwai ran da daga Kano ƙarfe 5:30 na yamma na ɗauki mota na tafi Abuja, ban isa ba 11 dare. Ka duba halakar da na shiga. Ban taɓa wannan tafiyar ba a shekarun nan wannan, don saboda in je in tare da taron da ake domin a yi sasanci. To amma sai ta bayyana ƙarara rashin gasken nan shi dai ake so a ɗaya bari kuma tsakanin da Allah ba zan yi da in shiga cikin hidimar da na san wahalar banza ce zan je in yi ba.
To ganin ka ce bakin alƙalami gashi ya riga ya bushe kuma ka so a sasanci, to yanzu menene mataki na gaba kenan kan wannan tafiya?
A jam'iyyanci koko ne a Mustapha Inuwa?
Duka.
A jam'iyyanci na rage su.
Baka ciki?
A to ni ina iya gyara ni kaɗai. Yanzu abin da ma ni na yi na farko dai, tunda suna wannan raɗe ɗin, za mu rubuta mu gaya ma duniya, za mu buga a jaridu wa'annan ƙa'idojin da ya kamata a bi, wa'anda ba a bi ba, jama'a su gani mafita haƙƙin mutane. Akwai mutane da ke bin mu.
To in ka haka ba za a ƙara ɓata abun ba?
Ina zo, a ba ɓata bace ba. Dan mi manya waɗanda muke gan suna da shekaru su zo su ringa ba da labarin da ba na gaskiya ba ne ba. Za mu buga a jarida ta Turanci, za mu buga a jaridun Hausa dan al'umma su gani a zahiri ga inda matsala take. Abin da ni fi bani haushi cikin harkar nan guda biyu ne. Al'umma suna son ADC ɗin nan, sun shigo ADC ɗin nan, mun nemi jama'a kuma Allah ya sa sun amsa sun zo. Kuma tunaninsu ADC nan ita ce mafita, ita ce za ta kuɓutar su da irin halin da ake ciki. Magana ta gaskiya, sun zo ba tare da ana ba su ko kobo ba, sun nuna suna son hidiman nan.
To ka
Ina zuwa, ina zuwa. Sai ya kasance tun daga wajen fitar da 'yan takara an tafka rashin gaskiya da rashin adalci da son zuciya. Da yawa mutane sun zo an fitar da su, ba su ma cikin bayani, ba su ma san me suke ci ba. Kamar Funtuwa, sai da ina ji aka samu masu buƙatar su yi takarar majalisar jiha mutum 23, akwai inda ke da 17, akwai inda ke da 15. Duk waɗanda mutanen su wani babi suka ci? Saboda ka muke so gane, kaga tunanin da mutane suke yi na ADC an nuna ba ita ce ɗin ba. It means in ma dama aka samu, in dai za a yi wannan abun wajen neman takara, shi in gwamnatin aka samu, wake sa ran za a yi wani abu na kirki a ciki?
To ka faɗi ɓangaren jam'iyya matsayinka, to matsayin ƙashin kanka fa kai Dr. Mustapha Inuwa?
Kamar yadda na ce muku, ba ɗaya ba biyu ba, hidiman nan tare jama'a ke, kuma kullum muna zo na ma tattauna. Akwai abubuwa da dama waɗanda muke kansu, waɗanda ina tabbatar maka ai rigingimun nan kusan zuwa ƙarshen tsakiyar wannan watan dole a yi su ƙare, tunda lokacin da za a ma fara kamfen ko.
Kai ma za ka san matsayin ka sannan.
Very good. To a lokacin nan A lokacin nan ai ba ni kaɗai ba, mutanen da muke hidima da kullum muna tare, kullum muna tattauna, kuma kullum ana kawo mana rufanni da ƙananan hukumomi.
da za ka yanke.
Ko jiya sun zo sun yi gurbi, sun zo sun ce ga matsayinsu, ga abin da suke so a yi. To za mu zo na mu auna, mu duba, mu gani. Jihar Katsina dai, ina zuwa.
Kafin kai nisa, akwai rahotannin da ke ta yawo na yiwuwar canza dai shekaka, musamman ko a makon nan an ce ka je ka gana da mataimakin shugaban ƙasa, wasu kuma na cewa da shugaban ƙasa ka gana. Menene gaskiyar abu na shirye-shiryen ɗauke kayan ka ɗungum ka ta APC?
To maganar tattaunawa da mutane, ni ban ga shugaban ƙasa ba. Maganar gaskiya, eh, an nemi in je in ga sakataren gwamnatin tarayya, daga nan je in ga shugaban ƙasa, amma wallahi ban je ba.
Me yasa baka je ba?
Very good. Kamar yadda ce maka, ba ta yiwuwa in je wajen shugaban ƙasa mai magana da shi in taso ba da magana guda ɗaya ba. Ka gane? To ni kuma a lokacin nan mutanen da muke magangana da su ba san an kai wannan level ɗin ba. Dan ina Abuja ne aka man waya, shi sakataren gwamnatin tarayya ya kira ni, aka bani wayar shi, muka magana, ya ce in je, daga za mu je mu ga shugaban ƙasa. To wannan na ga idan na je na gan shi har muka je wajen shugaban ƙasa, ba ta yiwa in je in taso ba da magana guda ɗaya ba. Kuma kaga a nan ba ta yiwa in zo in ce ma mutane ga abin da aka yi, ko shugaban ƙasa ya kira ni na ce mashi a'a, ko ya kira ni na ce mashi eh. Ina fata ka fahimci wannan. Sannan magana ta gaskiya, shi mataimakin shugaban ƙasa kowa ya sani, hannan gidan ya zo akan maganar in APC sanda yana ɗan takara. A Abuja mutane da yawa ba su sani ba, ya kira ni banda wani azumi da ya ce azumin bara, wato kamar azumi bara waccan kenan, satin daga shi za a kama azumi, ya kira ni mun yi magana yiwuwar dawowa APC, ban koma ba. To kaga in dai har zan yi hidimar APC, to ni sai in ga a mutunce, a amanance, ya kamata a ce mun yi magana da shi tukunna, ba kawai yana zaune ba sai ya ganni an kai ni wurin shugaban ƙasa. Ina fata ka gane. So magana gaskiya, yan dalilan guda biyu shi sa bai na je ba. Amma yanzu abin da ake cikin hidiman nan ai magana ce mai sauƙi. A yanda hidiman nan ta tabo a yanzu, in ma ADC ta tafi an samu an ci gaba a matsayin jam'iyya, wa'annan rigingimun, kaga abin da zai nuna a nan Katsina 'yan takara guda uku ne kenan.
Na gwamna kenan?
Ni na gwamna, ko dai ka yi Dikko Radda wanda yake ci yanzu, ko ka yi Yakubu Lado, ko ka yi Ahmed Babba. To kaga sai ka auna, ka duba, ka ga al'ummar Katsina, ka ga jama'ar Katsina, mutanen ku ga, ku auna ku ga menene za ku yi ku sauke nauyi na al'umma. Shi sauƙin al'amarin nan, mu a matsayinmu na musulmi, addininmu ya tanadar mana mafita duk irin halin da muka samu kanmu. Idan ba a samu yanda ake so ba, Ai an ce sallah ba ka yin ta sai da tsarki, sai da alwala. Amma larura na sawa ka yi sallah ma da janaba. Sallah an san yadda ake ta, ka yi ta a tsaye, ka yi su ruku'u da su, amma larura na sawa ka yi ta a kwance, kuma ta yi. Cin mushe haram ne, amma in larura ta kama aka ce ka ci mushe. Kai, akwai inda larura ma take kama hatta imaninka ka salwantar domin ka tsira da ranka ko wani abu. To kaga idan ka zo ka ɗauki wannan ka auna ka gani, sai ka ga ba ta yiwuwa a ce ka rasa mafita a cikin wannan hidimai. Saboda da yardar Allah, daga nan zuwa tsakiyar watan da za a shiga kafin a fara yaƙin neman zaɓe, insha Allahu da mu da mutanenmu za mu zauna mu samu mafita, mu shawara abin da za mu iya yi, musamman tun daga dukkan alamu ADC ba ta da niyyar a zauna a yi gyaran nan da muke so, wanda so muke in an yi gyaran da in ma mun ci zaɓen ya zama namu. Ba mu so a yi tafiyar da mutane su sa kuɗin su, sa lokacin su, sa komai nasu, a zo a yi zaɓen a maimaita Zamfara ko Benue kaga Plateau. Gani akwai mutane sun kai kotu yanzu haka. Akwai dama waɗanda aka yi wannan abu nan Katsina sun je kotu. Ina fata ka fahimci wannan. To kaga ashe duk yanda muke zaton abin ko yanda shi Alhaji Bata yake zaton abin ko yake so mutane su fahimta, ba haka ba ne ba. Ita gaskiya ɗaya ce, ya kamata a faɗe ta ko za ta yi mutane daɗi ko kar ta yi musu daɗi. Kuma yaudara ba ta da daɗi, ba ta haka ta yaudarar mutane ko ai Bahaushe yake cewa ita ramin ƙarya ƙurarre ne. Akwai sanda aka yi ƙarshe ita gaskiya ta bayyana. To wannan shine, ba a dai kyauta ma ADC ba, ba a kyauta ma al'ummar da suka hidima ADC ba. Kuma ya kamata mutane, musamman waɗanda Allah sa suka yi shekaru har suka yi abin nan, to zan ce in za su yi magana su faɗe ta yadda take, shine tsaron mutuncin mutane, kuma shine al'umma za su gane cewa eh, ga halin da ake ciki.